الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, kamar yadda yanzu aka gabatar da ni a matsayin in faɗi abin da Allah ya sauwaƙe mini game da hukunce-hukunce na abin da ya shafi watan Ramadan. To ina roƙon Allah ya cire rabon shaiɗan a cikin wannan zama namu. Kowa Allah ya bashi sakamakon abin da aka tanada na waɗanda suka zauna suna irin wannan aiki. Da mai sauraro da wanda yake ba da lacca duk matsayinsu ɗaya a wurin Allah. Kowa yana aikin da aka sa shi ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irin wannan aiki, aiki ne wanda yake jawo alkhairi, yake jawo gyara tattalin komaɗan tattalin arziki. Allah yana saukar wa mutane kwanciyar hankali da zaman lafiya da ƙaruwar arziki lokacin da suka riƙi irin waɗannan ayyuka a masallatansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mu cikin wanda za su samu wannan sakamako. Kuma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'iku suna halartar irin waɗannan wurare domin su tafi da sakamakon abin da ya gudana a wajen da kuma buƙatun kowa su kai wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya biya buƙatun kuma ya rubuta su na wajen shi, cewa su waɗannan da suka zauna suka yi wannan aiki na wajena ne, ahalina ne. To Allah ya rubuta mu ciki. To watakila a ce tunda an ce hukunce-hukunce na abin da ya shafi Ramadan, to zan ɗauke ku ne in kai ku wani waje wanda ƙila tunanin ba zai je nan ba. Wataƙila tunanin ba zai je ba, ko ya je kuma ba kasafai ne ƙila ake tunanin wannan ne zan yi magana a kai ba. Wata Ramadan, kamar yadda kuka sani, wata ne mai alfarma, wata ne wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi a cikin watanni, a cikinsa ne ya saukar da Alƙur'ani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wata ne ake saukar da duk wani arziki da za a raba wa bayan Allah a bayan ƙasa, halittun Allah, ba wai na ɗan adam ba kawai. Da Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Budget a wannan wata ake yi. Muna roƙon Allah ya raba, ya ba mu namu kaso mai tsoka, kuma ya cire rabon shaidan a ciki. Sannan wata ne na karatun Alƙur'ani. Duk waɗannan hukunce-hukunce suna nan. Allah ya hukunta mu yawaita karatun Alƙur'ani a koda yaushe, musamman in watan Ramadan ya tsaya cikin watannin, ana so mu yawaita karatun Alƙur'ani. Daga cikin hukunce-hukuncen da aka hukunta kenan, mu yawaita karatun Alƙur'ani, tilawarsa, haddace shi, neman ma'anoninsa da fahimtar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na alkhairi a cikin wannan littafi. Wanda wannan littafi, littafi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shi a wannan al'umma, babu abin da ya daidai da shi, babu abin da ya daidai da Alƙur'ani. Wannan kyauta ne mai girma wanda aka yi shi a cikin wannan wata. Kuma ana so mu yawaita karatun Alƙur'ani, addu'o'i da zikirora mu yawaita su, yawaita ma Annabi salati, yawaita nafilfili, duka suna daga cikin hukunce-hukunce wanda aka saukar a cikin wannan wata. Har wa yau, daga cikin hukunce-hukunce da aka saukar a wannan wata akwai batun kowa ya yi ƙoƙari ya yi abin da shari'a, watan wannan wata yana daidaita mu ne akan mu yi abin da shari'a ya tsara mu Ya daidaita mu a kansa. Abin da nake nufi shine kada kowa ya wuce iyaka. Ramadan ya zo ya koya mana tsayuwa akan daidai, tsayuwa akan daidai daga cikin hukuncin da ya saukar. Shi yasa kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da wasu suka kallafa ma kansu sai sun yi azumi alhalin suna halin tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya daga cikin da'a wanda ya kallafa ma kansa cewa sai ya yi azumi a cikin alhalin yana tafiya, sawa'un azumin a watan Ramadan ne ko kuma ba watan Ramadan ba. Ya ce yin azumi a halin mutum yana tafiya alhalin ba zai iya ba, ya kallafa ma kansa, wannan baya daga cikin da'a, baya daga cikin birru. To da wannan malamai suka saita cewa shari'ar Musulunci an saukar da shi a wannan wata don ya daidaita mutane su riƙa yin abubuwa a kan sikeli. Kar ka wuce iyaka, ka tsaya nan inda aka yi maka umarni. Kar ka ƙara, kar ka rage. Kar ka ƙara, kar ka rage. Wannan yana daga cikin abin da hukunce-hukuncen da wannan azumi na watan Ramadan yake ɗauke da shi. Kamar yadda yake babban hukuncin da yake ɗauke da shi a hakam wanda wannan wata ya zo shine daidaita mu akan bin dokokin Allah, kamar yadda na ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kai imani, an wajabta muku azumin watan Ramadan, an tilasta shi a kanku kamar yadda kafin ku Ramadan yana daga cikin abin da aka wajabta wa mutane su yi. Wannan an yi shi ne domin a sanya ku ku zama kuna taku, kowa zai yi abu ya dinga taku. Tsoron Allah, abinda ake ce ma tsoron Allah shine taka tsantsan yin abubuwan da Allah zai kama ka da azaba. Ka yi taka tsantsan, ka yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada ya sanya ka a aljanna. Kamar yadda ka san kana tafiya a hanya mai ƙaya ko mai kwalabe ko mai duk wani abin da zai soke ka, kana ɗaga ƙafa kana takawa inda ka san cewa in ka taka ƙafanka ba zai huje ba, ba za ka ji ciwo ba. To shine ake ce ma taqwa. Mutum baya tafiya a cikin tsarin addinin Musulunci yana matsayi na musulmi kuma ya rufe idansa kawai, kowane abu ya yi ta ɗirkaniya mota a randa. Ina kanawa? Ya yi ta ɗirkaniya mota a randa. Kun san ɗirkaniya ne ko? Dole ne ka zama abubuwanka kana yin su akan daidai da shari'a, daidai da abin da shari'a ya ce. Kenan daga cikin manyan abubuwan da ya zo da shi ne shine taqwa, jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kiyaye dokokinsa, umarni da hani, a nuna mana girman Allah. Domin akwai waɗanda suke daidaita wasu abubuwa wanda ba Allah ba, suna daidaita su da Allah. Wannan wata ya zo don ya daga cikin hukunce-hukuncen da yake so ya nuna mana cewa ba abun da ya daidai da Allah. Ya sanya mana tsoronsa sirran wa alana, sarari da ɓoye. Shi ya sa ma za ku ga mutum zai ɗauki azumin watan Ramadan, bai ci, bai sha, bai kusantan iyalinsa, kuma ba wani wanda ke gadinsa, kuma ya yi haka kamar yadda Allah yake so, yana tsororin lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, alhalin ɓoyensa ba wanda ya san abin da ke yin cewa yana azumi ko baya. Saboda haka wannan wata yana ba mu tarbiyya mu zama mutane sararinmu da ɓoyenmu Allah ne kawai muke tsoro, ba wani abin da muke tsoro. Ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ganinmu, ya san abin da ke sararinmu da ɓoyenmu, a zai iya Ko yana da cikakken sani da abin da muke aikatawa, rubuce yake a wajensa, babu abin da ya ɓoye a wajensa. Don haka za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawaita yin mana wa'azi da Alƙur'ani wanda aka saukar a wannan wata da surori mabambanta a lokacin sallah na Juma'a ne, sallan khamsu salawatu ne, kamar yadda aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, wata mata ta ce daga cikin sahabban manzon Allah ta haddace Suratu Qaf saboda yawan karantawan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a sallan subahi na ranar Juma'a, don a ɗora mutane akan tsoron Allah subhanahu wata'ala da ganin girman Allah. Kowace rana yani yana iya sanya mata, ko kowace sallah ko kuma ranar Juma'a ya wari wata sura yana yi ma mutane wa'azi da shi, kamar yadda na buga muku misali. Kamar yadda aka sanya mana Suratul Kahfi mu riƙa karanta ta a lokacin ranar Juma'a, bayan mun yawaita ma Annabi salati, kuma mu yawaita watan mu karanta Suratul Kahfi, wanda wannan sura tana nuna mana ganin girman Allah, mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, watan rashin mutum ɗan adam ya nuna shi wata aba ne, shi ba shi wata tsiya ne, yana ganin fifikonsa akan mutane, ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya ɗauki kansa ba komai ba, ta yadda Allah ya tanaji sakamako mai yawa ga bawansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saukar masa da Alƙur'ani ya zama jagora. Wannan sura ta zo da abubuwa masu yawa, kamar yadda yake Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an sanya mana wata sura, ita ce Suratul Mulki, Suratu Tabara. Muna karanta ta da daddare, kullun dare kafin ka kwanta ka karanta wannan sura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan sura tana ceton wanda yake karanta ta a kullum, za ta cece shi a gaban Allah wannan sura. Kuma ba don komai ba saboda abin da ta kunsa na ɗora mutane a ganin girman Allah. Allah yana da girma, Allah yana da daraja. Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da ya daidai da shi, babu abin da ya kama da shi subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan sura Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnata mana karanta ta da kowace dare, kullun dare, ba wai watan Ramadan ba. Amma in na ɗauke ku na kai ku wannan sura ne saboda abin da ya yi daidai da abin da watan ya zo don ya ɗora mu a kai, shi ne ganin girman Allah, ganin girman Allah da tsoronsa. Ganin girman Allah wajibi ne ga mutum musulmi, wajibi ne ga mutum musulmi. Kun ga waɗansu sun yi abin da ake ce ma ta'tilil hawas. Ta'tilil hawas. Hawas su ne gani, ji, hankali, shafa da ɗanɗano da shaƙa. Abubuwa guda biyar wanda ɗan adam an ba shi su don su zama sun jagorance shi wajen gane wasu abubuwa na ilimi. In sake maimaitawa: gani, ji, ɗanɗano, shafa, sai me? Ɗanɗano, shaƙa. Na ambaci ɗanɗano ko? Yawwa. To lokacin da kafirai suka yi watsi da waɗannan abubuwan, su yi amfani da su wajen gane girman Allah, ya sa suka kafirce ma Allah. Ya sa suka yi me? Suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Masu ganin girman Allah suka zama su ne ‘yan kaɗan. Masu ganin girman Allah suka zama su ne ‘yan kaɗan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala za ku ga yana ce mana ƙalilan ma tazakkarun a Ƙur'ani, a surori daban-daban, ƙalilan ma tashkurun.
Ma'ana kaɗan ne kuke gode ma Allah. Kenan 'yan tsiraru ne a cikin al'umman duniya suke miƙa al'amarinsu ga Allah, suke ganin girman Allah. Shi yasa wannan wata na Ramadan yake maimaituwa a kowace shekara don ya ɗauke mutane daga rashin ganin girman Allah zuwa ganin girman Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sura da na ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce karanta ta kullun dare tana sanya ɗaukewa mutum azaban kabari, tana kare shi daga azaban kabari. Domin wanda duk baya ganin girman Allah, to hakikatan in ya shiga kabari Allah subhanahu wa ta'ala zai kama shi da azaba. Babu mai cetonsa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala sai shi Allah ɗin in ya so ya tsamar da shi daga dukkan abin da zai tsamar da shi. Don haka aka sanya mana daga cikin sunnona mu riƙa karanta wannan sura mai girma, sura mai daraja, wadda tana kare mutum daga azaba kuma tana cetonsa a gun Allah, tana ceto. Allah subhanahu wa ta'ala an tsarkake shi daga dukkan naƙasa a wannan sura. Tabarakallazi biyadihil mulku. Akwai waɗansu wanda suke tunanin sun yi tarewa da Allah wajen tasarruf na umur wannan duniyar da muke cikin, universe, sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke rayuwa a cikinsu, suna da hannu wajen gudanar waɗannan abubuwa banda Allah. Don haka suke kiran wani ba Allah ba. Shi kuma Allah ya ce a'a, tsarki ya tabbata ga Allah da jingina masa wannan na ƙasa da ake yi, ba wanda ya tarewa da shi a cikin komai, babu wanda ya tarewa da Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah allazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda iko da na gudanar da komai yana da iko yayi komai, shine mai iko akan komai, ba wanda ya tarewa da Allah a wannan. Ya faɗi sifa da yake da shi, shine ya halicci mutuwa da rayuwa. Ya faɗi manufar abin da ya sa ya halicci mutuwa da rayuwa, ya ce dalilansa shine ba a kawo ku haka kawai ku zauna da ka ba, ba doka, kowa ya abin da ya ga dama. Ya aiko annabawa su saita ku a gane mutumin ƙwarai daga lala, ana so a gane mutanen ƙwarai daga na banza, da aikin ƙwarai daga na banza, sakamakon aikin ƙwarai da kuma sakamakon banza, duk a tace al'amura. Ba za a bar al'amura kawai su zama zubar gada haka nan ba, hamlan babu wani abu. Don haka wannan shine hikimar da aka saukar da annabawa suka zo suna saita mutane. Ƙaryata annabawa kuma ya yawa a cikin kafirci, ana ƙaryata annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙaryata Allah, a ƙaryata annabawa a fage daban-daban. Wannan wata ya zo ya hukunta mana cewa lalle Allah ba abin da ya daidai da shi, kuma dole ne mu ji tsoron shi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan babban hukunci ne, babban doka ne aka zartar a wannan wata domin watan ya jagoranka a kan wannan. Na zaɓi wannan sura ne saboda sura ce wadda take ma Allah kirari, take kwanzarta Allah subhanahu wa ta'ala akan duk abin da ba shi ba. Wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin farji al-basara hal tara min futur thumma irji al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Wannan ayoyi da na karanta suna nuna Allah ya halicci sama murfi bayan murfi, kuma tsakanin wannan da wannan akwai nisa, shi yasa aka ce masa ɗabaq, tibaqan. Haka Allah ya halicce su, tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu akwai nisa. Sammai ɗin guda bakwai ne fil adad, kamar yadda ƙasa take guda bakwai, haka nan sammai suke guda bakwai, kuma kowanne a cikinsu akwai halitta suna rayuwa.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, watan da za a ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai wa amiruhunna, kawai wannan shi nake nema, da abin da ke rayuwa a ciki gaba ɗayansu, a sa a sikeli, a kawo la ilaha illallah a sa ta a sikeli, malat bihinna la ilaha illallah, la ilaha illallah za ta rinjaya. Babu wani wanda ya daidai da Allah. Allah ba yi da kini, ba yi da kama, ka misalta shi ba za ka iya ba, babu abin da ya daidai da Allah. Kuma sammai bakwai da ya halitta sai ya ce ka kalli sama ka gani, ka taba ganin wani tsatsagiya? Ka taba ganin inda ya goce? Ka taba ganin inda ya ɓargace? Ka taba jin inda wani basarake, kamar yadda muke yi a jihohin arewa, akan sa maroƙa ko kuma masu abin nan, masu shela su zaga, he sarki ya gaishe ku, ana so a sanar da ku wani abu kenan. Ana sanar da sarkin gari, yana sanar da kai ku zo a yaɓe sama. An taɓa yin haka? Ba taɓa yi ba. Allah tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, wanda wasu suke daidaita shi da wani abun da ba shi ba. Wai sai ka ga mutum wai yana bauta ma yar akuya, alga ta malam, akuya. Wani sahabi ya ce akuya wallahi yake bautawa. Shi abin da ke bashi dariya bayan ya zan musulmi kenan, wai shi ne yake bautawa yar akuya. Aka tambaye shi, to in ka ji ƙawon nama ya kake yi? Ya ce sai in kama in yanka in gyara in soye in cinye, sai in je in so wata kuma in ɗaure. To ina ce in za a yi bauta, wanda ke bauta zai bauta ma abin da ya shi fi shi fawa ne ko? To kai wannan kana iya komai da ita, ka yanyanka ta, ka gutsutsura ta, ka soya, ka cinye nama, kuma ka ce ita ce za ka bautawa? Ke to wannan abu ya riƙa bashi dariya ƙwarai. To za ka raina abin da wani ke bauta masa wanda ba Allah ba. Don haka wannan wata ya zo da aje mutane su riƙa ganin girman Allah, kar su daidaita komai da Allah. Ba za ka taɓa ganin wani abu da ya shafi saman ba, ya ce ka maimaita gani, ka sake maimaitawa, ba za ka ga wani abun da yake gyara ka ci gyaran Allah. Allah ya yi sama zakyau, kuma ya gaya mana cewa ya ƙawata ta da fitullu saman. Wala qad zayyana sama a duniya bi masabiha. Sannan akwai wani aiki da nake yi da su, ja'alnaha rujuman lishayatin, muka sanya taurarin nan ko kuma fitullun nan muna jifan shaidanu da shi. Shaidanu sun kasance suna zuwa sama su hau juna, suna satan jin abin da Allah yake gaya wa ko bakin wuta, to za su shafe ta da aljannu, za su shafe ta da cuta. Saboda haka in za su fita sai ta ɗauki bakin wuta ko ƙudindirar wuƙa, ko ka ga mutum ya aje kaza mai tukku ko mai wake-wake ko baƙar kaza ko farar kaza ko jan saƙi ko farin saƙi, ko ya sa jan ƙyalle yana bautar wani abun da ba Allah ba, yana neman wani tsari ko wani ɗaukaka a wurin wani wanda ba Allah ba. To Allah subhanahu wa ta'ala yana so a kakkaɓe ganin girman kowa in ba shi ba Allah. Shi yasa ya sanya mana wannan wata na Ramadan don mu rinƙa bauta ma Allah a kowace shekara, muna tunawa da girman Allah. Watan ana maimaita mana, ana karrara mana, ɗauke da irin abin da Alƙur'ani ya zo da shi wanda aka saukar a wannan wata. Shi yasa na ɗauki wannan sura ta zan mana misali, domin idan baka gane girman Allah ba, to ya cancanta ka yi amfani da ganinka da jinka, da hankalin da Allah ya baka, ka dubi sama, ka san wanda ya yi ta ƙwararre ne, kuma babu abin da ya daidai. Shi yasa aka ɗauki tunaninka aka kai sama da abin da Allah ya ajiye a sama. To Allah kuma ya tanaji azaba ga wanda suke shaidanu mutane da aljannu, shaidanun mutane da aljannu. Allah ya tanadi azaba wanda zai musu.
Shi yasa ya ce waje Allaha rujuman lishayatin wa atadna lahum azabas sa'ir. Wanda suka kafirta a bayan ƙasa ba su ganin girman Allah, wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su ba Allah kimar da Allah yake da shi. Shi yasa zaka ga sun kira wani ba Allah ba. Saboda haka Allah ya ce to duk wanda ya kafirta daga abin da na saukar wa Muhammad a wannan wata na Ramadan, to zan kama shi da azaba. Walillazina kafaru azabu jahannama wa bi'sal masir. Tirja jahannama ta zama ita ce makoma. Tir ta munana, abin ya munana. Jahannama ta zama nan ne gidan mutum, masaukinsa, masaukin baƙin kafirai shine wutar jahannama. Walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannama wa bi'sal masir. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghaizi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhuqan li ashabis sa'ir. Wa'annan ayoyi da na karanta sun nuna akwai halittan wuta. Yanzu haka Allah ya halicci wuta na jahannama, kuma za a azabtar da watan wanda suka saba ma Allah, suka yi kafirci da saba ma Allah da wannan wuta. Kuma Allah ya tanaji mala'iku matsara a cikinta. Duk lokacin da aka zuba jama'a a ciki, sai ainihin ita wutar jahannama ta rinƙa yin ƙaraji, sami'u laha shahiqan, tana ƙara, tana murna, tana ɗokin wanda aka saka mata don ta yi mashi azaba. Sautinta ba ta da daɗin ji ga wanda aka saka ta, aka saka shi a cikinta. Amma ita murna take yi, tana so ta yi ma Allah ɗa'a. Kuma akwai matsara a ciki, za su tambayi waɗanda aka saka su, wai ku mai wa'azi bai zo muku ba ne? Mai karatu bai zo muku ba ne? Mai karanta Ƙur'ani bai zo muku ba ne ya karanta muku? Suka ce ya zo mana. Kun ga yanzu hankali za su yi amfani da hankali. Kenan wannan shine ake ce ma ta'tilul hawas. Mutum yayi amfani da hankalinsa a lokacin da ya kamata yayi amfani da shi yaƙi. Shine a rayuwarsa ta duniya, sai lokacin da ba zai yi amfani ba. Yanzu sun gane cewa lallai annabawa sun zo duniya kuma sun yadda manzanni ne, amma a lokacin da suke rayuwar duniya sun ƙaryata annabawa, sun kafirce ma abin da suka zo da shi. Saboda haka mai gargaɗi ya zo, mai gargaɗi ya zo, amma dai mun ƙaryata shi ne. Muka ce Allah bai saukar musu da komai ba, ƙarya suke yi. Yanzu kai ne annabi, ka taso a cikinmu yanzu yanzu nan, kai ba kai ne wane ɗan wane ba, kuma sai ka zo kana ce mana kai annabi ne. Ƙarya kawai, tatsuniya, abin da ka zo da shi san bayi da wani asali, ba gaskiya ba ne. To haka muka riƙa yi, muka ƙaryata annabawa. Suka ce to da mun yi amfani da hankalinmu, kun ga abin da ake so, law kunna nasma'u aw na'qilu, da mun saurari maganan da ake gaya mana na Alƙur'ani da dokokin Allah, aw na'qilu, ko muka sa hankalinmu muka yi amfani da shi, ma kunna fi ashabis sa'ir. Kun ga suna nadama a lokacin da nadama ba zai musu amfani ba. Fatarafu bi zambihim, suka yi furuci da zunubansu da laifinsu, a lokacin me da kansu sun furta laifin da suka yi, zai yi musu amfani? Suna ganin kaman ƙila in sun yarda da laifinsu za a rangwanta musu. To ba za a rangwanta musu ba, sai Allah ya ce a nisanta su da shi, a nisanta su da rahamar Allah. Amma wanda suka je ma Allah suna mai tsoron Allah, suna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala na abin da wannan wata ya zo mana da shi na hukunci, suka karɓi wannan rayuwa abin da Ramadan ya koya musu na tsoron Allah da tsare dokokinsa, to insha Allahu Allah ya tanadan musu wani gafara wanda yake da lada mai yawa. Innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
To Allah subhanahu wa ta'ala don ya nuna mana cewa yana da ilimi mai yawa, domin wannan surar wajen ta nuna mana girman Allah sai ta nuna mana Allah yana da yalwan ilimi. Babu abun da ba ilimin Allah a wurin, komai Allah ya sani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Allah abun da zuciya ma take taɗawa, Allah yana cike da yana sane, yana da cikakken sani game da ita. Alim siga ne mubalaga ala wazn fa'ul. Alim, Allah yana da ilimi mai yalwa, wanda yalwan iliminsa in kun yi abu a sarari iliminsa na nan a wurin, in kun yi abu a ɓoye iliminsa na nan a wajen. Ku faɗa ku furta ya sani, kar ku furta ya san ma abin da ke zuciyarku. Dan menene zai zama Allah bai san abin da ya halitta ba? Ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah mai tausayi ne da rangwame, kuma mai cikakken ilimin abin da duk kuke aikatawa zai sanar da ku. Gobe kiyama in ta tsaya kowa za a bashi labarin abin da ya aikata. Don haka wannan ana faɗa mana sifan yadda Allah yake ne domin mu ga girman shi, domin mu ga girmansa, mu ji tsoronsa, mu ji tsoronsa, mu tsayu akan abin da Allah subhanahu wata'ala yake mana umarni ya ɗora mana nauyin mu aiwatar ko kuma mu nisanta. Ba kwa ganin ni'imar da Allah ya muku, in ji Allah? Ba kwa ganin abin da na yi muku na ni'ima kuke naƙasa ni, kuke daidaita ni da wani abin da ba Allah ba? Ai ni na wuce ku daidaita ni da wani abu. Ya ce yasa ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan. Kun san ma'anan kalmar zalul? Zalul shine watan a sawwaƙe maka abu ka riƙa sarrafa shi yadda kake so. Yanzu dabbobinmu ba an ba mu daman mu sarrafa su yadda muke so ba, in sun yi mana gaddama muna jin daɗi. To ƙasa ma Allah ya hore muku ita, ya hore muku ita, kuna sarrafa ƙasa yadda kuke so, mu shimfiɗa hanya a cikinta, mu yi komai. Duk Allah yana kawo mana wannan misali don mu gane sifar Allah, mu girmama Allah subhanahu wata'ala, mu ga girman Allah. An nuna mini saura minti 5. A cikin wannan minti 5 in Allah ya so zan kuke in rufe, amma dai na san yanzu inda na dosa an gane. Ya rage naka yanzu ka dinga karanta wannan sura kana neman ma'ananta don ka gane abin da yake ɗauke da hukuncin da Ramadan ke ɗauke da shi. Ramadan yana ɗauke da babban hukunci. Wannan sura tana da alaƙa da wannan wata, da abin da watan yake karantarwa. Allah ya ɗauki tunaninmu ya sa abubuwa daban-daban a kan halittun da yi. Tsuntsaye, yanzu tsuntsu idan ya haka sai ya haka, za a gansu dunji ƙungiya guda. Wane ne yake riƙe da su a saman nan? Allah ko? Allah kenan. Arziki Allah ne. Duk inda muka samu kanmu a cikin wata wahala da tsomomuwa, Allah yake kawo mana ɗauki. Arzikin yanzu, arzikin zaman lafiya da muka rasa, wa zai zo mana da zaman lafiya in ba Allah ba? Ba wanda. Allah ya yi mana arziki, nau'o'in arziki daban-daban. Saboda haka babu abin da ya daidai da Allah. Zan tsaya a nan don kar ya zama watan na saba ma tsarin da aka tsara. Ga malaminmu ya zo don ya ci gaba ya dasa na abin da aka ba shi dama, amma dai ku riƙe da kyau. Wannan wata ɗunguminsa abin da ya zo gaba ɗaya ya zo mana da wannan hukunci, ya nuna mana wannan, ya ɗora mu akan wannan. Saboda kar watan shakwal ɗin da wasu suke yanzu, wani Yana nan sai ya sha jinin ɗan adam kawai don ya bauta ma wani abu wanda ba Allah ba, ya nemi tsari a wajen wani abu wanda ba Allah ba, ya nemi arziki, ya nemi ɗaukaka, ya nemi me. Wani kuma ya yi liwaɗi, liwaɗi zai yi ce to in dai kana hawa namiji to za ka danna maza. Malamin shi haka zai mashi fatawa, shaiɗaninsa haka zai masa fatawa. To kamar yadda yake hawa maza ya yi liwaɗi da su, haka zai danne maza a siyasa ko a kowane irin abu na neman duniya. Wannan babban bala'i kenan. Aka raba mutane da Allah, mutane suka daina ganin girman Allah, ba su jin tsoronsa wajen aikata abubuwan da duk suka ga dama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga dukkan sharri, ya nisanta mu da miyagun ayyuka, ya ƙawata rayuwarmu da gaɓoɓinmu da ayyuka kyawawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
The Imam, Chief Imam of Bega, has reiterated a certain topic that we should understand the wisdom behind why Allah subhanahu wa ta'ala has made fasting of Ramadan to be compulsory over us. After thanking Allah subhanahu wa ta'ala and focusing our own attention to the fact that Allah subhanahu wa ta'ala made masjid where we are staying as a place which is being protected by the angels of Allah subhanahu wa ta'ala. As we are here, a hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has stressed the importance of being us in the mosque, whereby we will have peace, we will live in peace, and we will stay in tranquility. And Allah subhanahu wa ta'ala will make the angel to encircle us because we are under the divine protection. That's why it's very important that we should know that the month of Ramadan is a month in which Allah subhanahu wa ta'ala has sent Quran. Therefore, it's the month of Quran. That is why learning of Quran and teaching it is very important. That is why Malam emphasized on one fact, one major lesson that we should cast our own thought over it, that is understanding the position of Allah subhanahu wa ta'ala. For us to know Allah subhanahu wa ta'ala has revealed Quran in the month of Ramadan is one of the major things that we are to look at, is why and how Allah subhanahu wa ta'ala is sending various verses, various surahs, chapters of Quran for us to understand some lesson. But the major lesson here is for us to know the position of Allah subhanahu wa ta'ala. That is why Malam took his time in explaining the verses in Suratul Mulk, which Prophet sallallahu alaihi wasallam encouraged us to recite Suratul Mulk every blessed night before we resume to our own beds. It's very important that we should take it as part of our own night routine, that we should recite Quran, we should recite Suratul Mulk before we take leave from the day. That means for us to sleep on our beds. Because Allah subhanahu wa ta'ala mentions some of his own position, the control of the earth, the control of the heaven, the control of we ourselves as our own bodies and whatever we have is being controlled by Allah, not by anybody. This control of everything of ours needs us to know that the provision of what will make this our bodies, the nature of how Allah created the earth, the heaven, is for us to know that his own position is uncomparable with anybody. His own position can never be compared with anybody. Never should I have a thought somebody has a control or has certain control over a certain portion of Allah's creatures. But rather, everything that is being created, everything that we are seeing, in fact, our senses, the organs of our own senses, All the senses of organs are being controlled by Allah, not by anybody. Therefore, by this we can have a very good understanding on the fact that whatever we are going to do, whatever we are going to submit to, let us be following the dictates of Allah subhanahu wa ta'ala. Because knowing the position of Allah, that this is His own position, is insignificant if we are unable to follow His own teaching, if we are unable to follow His own instruction. So the essence of whatever Malam has mentioned here is to cast our minds back to the fact that Allah subhanahu wa ta'ala is the owner and the controller of the whole universe, which the universe comprised of different creatures of Allah subhanahu wa ta'ala. So for that fact, I myself and yourself should know that Allah subhanahu wa ta'ala's position can never be compared with anybody. Therefore, we must make sure that we follow Allah vividly so that we earn His own mercy. May Allah subhanahu wa ta'ala reward Malam with the best of his reward. May He subhanahu wa ta'ala give us the ability to catch and also put what we have learned from this into practice. Malam Idris Dong.